Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 20. Ko da suka shigo harabar gidan bata kawo komai a ranta ba, duk kuwa da bakin motoci biyu da ta gani girke a cikin gidan. Haka ta gyara fakin, ta fito hannunta cikin na Rukayya suka sanya kai zuwa ciki. Falon baki shine a farko kafin ka miƙa wani dogon korido da zai sada ka da sauran sassa na gidan. Ga mamakinta sai ta takalman maza ƙofar shiga kusan guda biyar. A take kuma ta ji gabanta yayi wani mummunan faɗuwa. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta tura kanta ciki a hankali. Zaune yake a kujerar da ke kallon ƙofar shigowa. Ganin mutumin da bata yi zato ba ya sa wayar hannunta subulewa ya faɗi ƙasa. Haka kuma ne ya jawo hankalin sauran jama'ar da ke wurin. Ta ɗago da fuskar ta ɗaure tam tamkar bata taɓa dariya a duniya ba. Hannun Rukayya ta ƙara matsewa a nata, ta juya da sauri tana shirin komawa da baya. Je, ya kira ta da sauƙaƙƙiyar muryarsa. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Hakan ya sa Rukayya juyawa ta kai kallonta inda ta ji maganar ta fito. Kuka ta saka mai ƙarfi tare da tura kanta tsakankanin ƙafafuwan maminta. Ga dukkan alamu haka ba zai rasa nasaba da fuskar Sadam da ta kalla ba. A lokacin sai da ya ji tamkar ƙasa ta tsage shige tsakanin da saboda kunyar da ya ji. Da kire ɗaya ƙafa shi tunkari inda suke tsaye. Sai dai sallama gwagwa da ta ƴar budurwa da ta biyo bayan ta ɗauke da tire ya sa shi dakatawa ba tare da ya kai inda suken ba. Da wannan ke zauna ummina. Da ke Rukayya ta yadda suka juya cikin falon har kuma yanzu bata daina kukan ba. Tana kallon Sadam za ta ƙara fashewa da wani sabon kukan tamkar wacce ta ga dodo. A gefen gwaggo suka zauna, haka yasa shi ma Sadam ya dawo inda ya tashi ya zauna. Sai dai ya gagara sauke idonsa akan Ji da Rukayya, ganin irin canjin da aka samu a gaba ɗaya yanayinsu. ‘Yan uwansa maza guda huɗu da suka zo tare suka fara gaishe da gwaggo. Ta amsa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Sai a sannan jiya ta gaishe da su suka amsa cikin sakin fuska. Haka kuma ko da ba su sani ba sun tabbatar da ita ɗin ce tsohuwar matar Sadam saboda Rukayya da suka gani mai asalin kama da shi. Shiru na ɗan wani lokaci ya ci gaba da wanzuwa a gurin, daga bisani Sa'id ya yi gyaran murya ya fara magana. Mun so a ce mun tadda Alhajin, sai dai cikin rashin sa'a ba mu samu ganin sa ba. Amma tunda mun samu damar ganawa da ku, za mu yi amfani da wannan damar mu ba da haƙurin abin da ya faru. Wallahi babu ɗaya a cikinmu da ya san halin da Sadam ke ciki. Sai ba bayan afkuwar abin ne sannan ya sanar da mu. Salis da ke gefen shi ya ɗora da bayanin yadda rayuwar Sadam ɗin ta kasance, rabon shi da gida da kuma dalilin barin shi gidan baki ɗaya. Yana gamawa Sa'id ya ci gaba. Duk da akwai makircin asiri a tattare da shi, amma ya yi gangancin wulaƙanta matar da ta sadaukar mishi da farin cikinta. Ya kuma guji ‘yarsa wacce ya tabbatar jininsa ce. Yanzu ku duba ku ga yadda yarinyar nan ke kuka saboda ganin fuskar shi. A yanzu ba mu da abin da za mu faɗa saboda abin da ya faru ya riga ya faru. Illa muna masu ba ku haƙuri akan abin. A yi haƙuri a gafarta mu juna don Allah. Shiru gwaggo ta tana sauraron su a wani ɓangare tausayin Sadam ɗin ya tsirga zuciyarta. Tabbas abin da ya faru ya riga ya faru. Fatan mu ɗaya Allah ya yafe mana baki ɗayan mu. Alhamdulillah mun gode ƙwarai, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ke maki haƙuri dan Allah, ki yafe duk wani abu da ya shiga tsakaninku. Ya ƙarasa yana duban Ji da kanta yake ƙasa. A karo guda kuma Sadam ya riƙe mishi alama da hannu cewa yayi maganar mai da auren su. Wata mugu harara ya daka mishi, aka suka ɗan sha leman da aka kawo musu, sannan suka miƙe. Ko kuma miƙewar ta suka yi sallama ta wuce ciki, su kuma suka fita zuwa harabar gidan. Yana ganin kowa ya fita, ya rage falon daga shi sai ita, sai kuma Rukayya da ta yi bacci a jikinta. Ya miƙe ya tako zuwa inda take, a gaban ta ya duka tare da ƙura mata mayan idanuwansa. Ya kike? Banza ta yi kamar ba za ta amsa ba. Haka ta riƙa jin muryarsa na amsa kuwa a cikin zuciyarta. Da kyau, na gani kin canza gaba ɗayanki, kin ƙara kyau abinki. Wato mai hali baya fasa halinsa kenan, ta inna ta a zuciyarta. Sai dai ta kasa furta komai kamar yadda ta gagara ɗora idanuwanta akan shi. Kin ga yadda Rukayya take gudu na ko? Me yasa baki ba ta haƙuri a madadina ba? Na ji kunya sosai yadda na ga tana kuka lokacin da ta gani. Dan Allah ku yi haƙuri da duk abin da ya faru. Sai a lokacin ta juyo ta kalle shi, a take ta dake zuciyarta. Ji ta samu wani ƙwarin gwiwa da yasa ta watsa mishi kallon raini. Ashe kana da kunya Sadam? Ashe har akwai ranar da za ta zo wacce zaka ji kunya abin da kai ma yarinyar da bata ci ko ta gani ba? Please idan wannan labarin da ya zo da kai, ka tashi ka tafi dan ba da lokacin da zan ɓata wurin sauraron shi. Babe ki yi haƙuri mana, na zo don in nemi gafarar ku. Ki yafe min ki dawo ɗakin ki mu ci gaba da zaman mu. Kafin ta buɗe baki ta yi magana wayar da ke riƙe a hannunta ta yi ƙara alamar taxi ya shigo. Bata damu ba ta kai duban ta gare shi. In dan wannan ne da baka ba kanka wahalar zuwa ba, dan na riga na yafe maka, na kuma manta da kai da duk rayuwar bakin cikin da ne tare da kai. Dan haka ka sani, har abada ba zan ƙara zama ƙarƙashin inuwa ɗaya tare da kai ba Sadam. Babu wata soyayya da ta yi saura a cikin zuciyata. Text ɗin da ya ƙara shigo mata ne yasa ta yi saurin buɗewa, ta fara karantawa. Gani a cikin gidanku, ina buƙatar ganinki. Ka same ni a ɗakin baƙi. Bata san lokacin da ta yi rubutun ba, har kuma ta tura. Abu ɗaya da ta sani shine tana son baƙanta zuciyar Kazaure, wataƙila hakan zai sa ya fita harkarta. Da wasa kike yi, muryar shi ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ina iya ganin soyayya ta a cikin ƙwayar idanuwanki. Kina so na kuma babu abin da zai canja haka.
Ki yi haƙuri ki yafe min, ki zo mu zauna mu fara sabuwar rayuwa mai inganci. Na yi miki alƙawarin baki tsantsar soyayya da kulawa. Ina son ki je, ina matuƙar son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Murmushin takaici ta saki, a karo guda tana jin kalaman shi na bugun zuciyarta, sai dai ba ta da wani zaɓi, kawai wannan ne ya kamace ta daga ita har shi. Za ta tirsasa zuciyarta ta haƙura da san mutumin da ba za su taɓa ƙara kasancewa tare ba har abada. Kallon shi ta yi ido cikin ido, a karo guda ta girgiza kanta. Da kenan Sadam, a da na soka sanda nake tunanin ba zan taɓa iya fitar da shi daga cikin zuciyata ba. Amma yanzu kam na riga na damƙa zuciyata ga wani, wanda zai kula da ni da 'yata, ka je can kai ƙuntatacciyar rayuwarka. Idan da zaka ji shawara, da ka daina nuna fuskarka a gabana da sunan kana neman soyayyata, saboda na riga na shafe babinka a zuciyata. Na manta da kai da rayuwar da ne tare da kai, na kuma riga na damƙa zuciyata ga wanda ya cancanta. Wannan hauka ne, ya faɗa yana kawar da kai daga dubanta. Ke tawa ce, tawa ni kaɗai, wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da ke. Ina son ki. Kin ga, kalli cikin idanuwa na baby. Za ki gane sanda nake miki babu ƙarya ko yaudara a ciki. Ina son ki da dukkan ruhi da gangan jikina. Ya sassauta muryar shi a karo guda hawaye suka sako daga kuncinsa. Bai damu da yadda suka wanke mishi fuska ba. Burin shi ɗaya jiya ta fahimci zazzafar ƙaunar da ke harban mishi zuciya. Babe, dan Allah baki dace da kowa ba sai ni. Ni ne fa Sadam ɗinki, mutumin da yake so yake ƙauna. Dan Allah karki min haka, na roƙe ki. Na riga na yi Sadam. Ga mutumin da nake so wanda zan ƙarasa rayuwata da shi. A daidai lokacin SS ya tura ƙofar falon ya shiga. Juyawa yana kallon ƙofar, ganin mutumin da ya shigo ya sanya shi sakin wata dariya da bai san ko ta mecece ba. Amma wannan ISS ne, babban abokina. Tabbas kuma shine mutumin da na zaɓa da zan yi rayuwa da shi. Da Allah ko za ka iya dan ba mu guri? Ta miƙe da shirin takawa zuwa inda SS yake tsaye, wanda yake son ya fahimci abin da yake faruwa. Dariya sosai Sadam yayi, daga bisani ya taƙaita, ya dago da idanuwansa da suka canza kala tuntuni. Cikakke suma kanshi ya shafa, a karo guda ya juyar da kai na kallon yadda suka tsaya. Ganin irin yadda suka yi matuƙar dacewa da juna ya sanya shi sakin wata razananniyar ƙara mai ƙarfi da alama bai san lokacin da ya sake ta ba. Wannan shirme ne, wannan shirme ne, kuna ji na? Ya tafi da sauri da niyyar kuma SS, idanun shi a waje domin yadda yake jin zuciyarsa zai iya yin ajalinsa. Cikin zafin nama je ta yi gaggawa shiga tsakaninsu tana faɗin: "Me matsalarka da ra'ayina? Ka kama gaban kamalan, na riga na gama da kai." Me yake faruwa? SS ya tambaya na kallon je, ya juya ya kalli Kazaure. Kanshi ya gama kullewa kasa fahimta abin da yake faruwa. Juyar da kai Sadam yayi, labbansa na ƙasa ya tura cikin baki. Ya kama ƙugun shi da hannu ɗaya, ɗayan ya sa ya shafi tarin sumar shi. Juyowar da zai hawaye suka wanke kyakkyawar fuskar shi da ta fara fita daga hayyacinta. Ki gaya min da wasa yake yi, yi magana hawaye taɓa idanunsa. Ba da wasa nake yi ba Kazaure, ina son shi kuma zan aure shi. Sosai kan SS ya kusa ya buga jin abin da je ta faɗa. Ta wani ɓangare ya kasa gaskata kunnen shi, yayin da ta wani ɓangare yake tunanin abin da take shirin yi. A matsayin ta na wacce yake neman soyayyarta amma ta ki amincewa. Ya isa haka, ya isa wannan shirman. Sadam ya faɗa tun ƙarfinsa cikin wata irin muryar zaki da ta amsa kowa a gaba ɗaya wurin. Falon ya fara zagayawa zuciyarsa na cikin tashin hankalin da bai san ta ina zai fara maganinsa ba. Kallon shi je take zuciyar ta kashe domin ta gama yanke makanta hukuncin rabuwa da shi ko ta wani irin hali. Oke, daman wannan shine shirin ka? Ya juya na kallon SS sannan ya ci gaba. Amma na gani da kai abokai ne Tafsir, ko ba haka ba ne? Yayi magana da lallausan murya irin ta mai neman sulhu. Duk da fahimtar manufar jiya da SS yayi, hakan bai hana shi jifar Sadam da kalaman da suka fito daga bakinsa ba. Tabbas mu abokai ne, amma ban ga abin tashin hankali a ciki ba. Ka saki mata zan aura. Ban ga wani laifi game da hakan ba. Oke, da gaske? Ba ga laifin hakan ba. Da kyau. Amma wallahi ka ji na rantse baka isa ba Tafsir. Jiya ta wuce uwar ƴata ce, saboda haka mallaki na ce kuma babu wanda ya isa ya mallake ta. Kuma zan gwada maka kai baka isa ba. Mayaudari kawai. Dan Allah ka fita daga ɗakin nan Kazaure. Jiya ta yi magana idanuwanta a ƙasa, murya tana wani irin rawa. Amma ka fita dan Allah. Ta katse shi cikin kakkausan murya ta razanar da Rukayya har ta farka daga baccinta. Idanuwansa ne suka kankance, a take zuciyarsa ta karye, ya rasa me yake masa daɗi gaba ɗaya rayuwarsa. Murya ƙasa ƙasa ya fara magana. Babe, idan zaki hukunta ni ki hukunta ni ta kowace hanya, amma dan Allah dan Annabi ban da ta wannan hanya. Abokina ne ba, ba zan iya jura ba. Ba zan iya jura ganin ku kuna soyayya ba, dan Allah na roƙe ki. Kana ɓata ma kanka lokaci Sadam, idan baka sani ba bari in sanar da kai. Wallahi ko kai kaɗai ne namijin da ya saura a duniyar nan na haƙura da kai, ba kuma zan iya ci gaba da zama da kai ba. Ka nemi gafara ta na yafe maka, me kuma kake buƙata daga gare ni? Ragowar gargazajjiyar zuciyata da ka fasa? Murmushi dai irin takeici mai zafi a cikin zuciya. Ta girgiza kanta, a karo guda hawaye suka salalo mata, sannan ta ci gaba. Wannan ba zai yiwu ba Kazaure, ba zan taɓa ƙara yin wannan gangancin ba har abada. Ta juya da sauri ta shige ciki saboda kukan da Rukayya ta fara yi. Je, je dan Allah ki saurare ni. Sadam ya riƙa kiranta, amma ko kallon inda yake bata yi ba, ta shige ciki da saurinta. Juyawa ya gadan gadan ya doshi inda SS yake tsaye. Kwalar rigar sai da yana ƙoƙarin haɗa shi da bango. Sai dai a lokaci guda ya sa hannu ya cire hannunsa daga jikin kwalar tasa, ya daddage wurgar da shi. Hattara Kazaure. Ka yi sa'a ni ba shashasha ba ne irinka, amma yau da sai ka gane baka da wayo wallahi. Baka isa ba Tafsir, me yasa zaka yaudare ni? Me yasa zaka ci amana ta? Na yadda da kai da zuciya ɗaya amma ka rasa ta inda zaka saka min sai ta wannan hanyar ko? Zaka yi da na sani SS. Ni Sadam Kazaure sai na baka mamaki wallahi. A daidai nan Sa'id ya leko yana kiran Sadam tare da faɗin, kai muke jira malam ka zo mu tafi. Juyawa yana nuna SS da hannu, daga bisani ya ƙofa ya girgiza kai ya juya ya fita.
Shi kam ƙara sawa ya cikin falon yana gyara wuyar rigarsa da ya fara tattarewa. Ya zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke wurin, ya ɗora ƙafar shi ɗaya kan ɗaya, a karo guda ya fara tunanin abin da ya wakana. Oke, amfani ta da ni kenan. Ya gama nazari yayin da ya gamsu da abin da zuciyarsa ta ayyana masa 100%. Wayarsa ya ciro ya fara typing ɗin text. Ki fito mai magana ya tafi. Oke, ta turo mishi da reply. Ba daɗe ba ta fito kanta ƙasa domin ta kasa gaskata abin da ta yi. Bayan ta zauna, ya ɗago yana dubanta. Har yanzu kanta na ƙasa, ta gagara haɗa ido da shi. Me haka kika yi? Ya tambaya cikin nutsuwa, ya kuma gagara sauke idanuwansa daga kanta. Duk wanda yanda yake jin zafin abin da ta yi. Ka yi haƙuri don Allah, kawai na yi masa haka ne domin ya fita daga harkata. Shi ne kika yi amfani da ni saboda ni ba da wani muhimmanci a wurin ki ko? Shi ne kaɗai wanda yake gani a matsayin namiji ko? Kin kyauta ji kuma na gode sosai. Ya miƙe da sauri yana shirin fita daga falon. Duk da kasancewarsa ba gwanin zafin zuciya ba, abin ya taɓa shi sosai. Ba haka ba ne ba fa, ya tsinka muryarta a lokacin da ya kai bakin ƙofar fita. Wacce ya tabbatar da kuka take, kasancewar da magana ta riƙa rawa. Da kyar ta iya furta ta. Cike tsaya kamar zai juyo, domin a duniya idan da akwai abin da ya tsana bai wuce kukanta ba. Amma ina irin kishin da ke nukurkusa shi ba zai taɓa barin shi ba. Haka ya sa kai ya fita ya bar ta zaune a wurin. Hawayen da ke zuba a fuskarta ta shafa, ta ɗago da hannun tana kallon su. Ta tabbatar da kuka take yi, amma ta rasa dalilin da ya sanya ta zubar da hawaye har haka. Murmushi ta saki ta fara shafa fuskarta, ta miƙe da sauri ta bayan shi. Sai dai a lokacin da ta fito ta hangi motar shi na barin gate ɗin gidan. Da sauri ta koma ciki ta ɗauki waya ta fara kiran shi, amma har ta ringin ta gama bai ɗaga ba. Ta rasa dalilin da ya sa ta kasa nutsuwa saboda fushin shi. Sai dai idan ta tuna cewa ta ɓata mishi rai, sai ta ji hankalinta ya tashi sosai. Hakan kuma ya sa ta ƙara kiran waya a karo na biyu, amma shiru ba shi da niyyar ɗauka. Miss call biyar ta bar mishi ba tare da ya biyo bayan kiran nata ba. Ta rasa duk wata nutsuwarta, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. A ganin ta laifin duka nata ne. Ta ɓata wa mutumin da ya taimake ta, wanda yake santa da gaskiya tsakanin shi da Allah ba wai don wani abu da take da shi ba. Mutumin da ya mutunta ta, ya dawo mata da darajarta ta ƴa mace, ya kuma dawo mata da farin ciki da jin daɗin da ta dinga ganin kamar ta yi ban kwana da su. Da sauri ta fita, inda ta yi fakin ta samma, ta shiga ta tada mota ta ɗauki hanyar gidan Hajiya. Domin ta gama yanke shawara amsa ta yin shi, wanda a da take jin kamar ba za ta iya ba. Amma idan ta yi duba da abubuwa da dama, sai ta ga babu wanda ya cancanci da ita bayan shi. Shi ne zai so ta a kowane hali ta tsinci kanta, ya kula mata da ita rabin ranta. Haka kuma ta yi alƙawarin za ta koyar da kanta soyayyar shi, tunda dama ba ta jin ƙiyayyar shi, sai dai san da take maka zuwa ya hana ta tantance abin da take ji game da shi. Da wannan tunani ta isa ƙofar gidan, zuciya tana faman sake-sake. Ta yi fakin a waje ta fito, ta shiga ciki da sallama. Wa alaikum salam, Hajiya da ke zaune a falon ta amsa, da fara'a sosai akan fuskarta. Ani na yi fushi ummi, sai yau ake ganin ki? Kanta ƙasa ta ƙarasa, ta zauna tana ɗan murmushin da ya fi kama da na dole. Hajiya ina wuni? Lafiya lau alhamdulillah. Ya mutan gidan? Lafiya lau wallahi. Masha Allah. Ina ta zuba ido ko riƙayya in gani amma na ji shiru. Ina ta son zuwa nema amma abubuwa ne sai a hankali. Ta ƙarshe tana kallon Hajiyar. Haka ne kam, Allah ya taimako. Amin ya Allah. Ina ya Sadiq kuwa? Ɗazun da muka yi bankwana ya ce zai biya ta can kafin ya wuce, ashe bai je ba. Ina zai wuce? Ta tambaya da sauri cikin razana idanuwanta a waje. Barna mana, ko me yana shi zuwa? Murmushi ta kakalo a karo guda idan ta cike da kwalla ta ce, maybe yana sauri ne. Ta miƙe tana gyara gyalen a bayanta. Dama na zo ta unguwar ne na ce bari in shigo in gaishe ku. Hakkin tashi kenan? Hajiya ta faɗa lokacin da ta miƙe ta shiga ɗaki ta fito da turare a leda, ta miƙa mata tana faɗin. Ki gaishe da mutanen gidan. An sate tana godiya sannan ta juya ta fita hankalinta a tashe tana tunanin halin da isa suke ciki. Kasancewa tun da san shi ba ta taɓa ganin abin da ya ɓata mishi rai kamar wannan ba. Bangaren Sadam, tunda suka fita ya dukar da kanshi a tsakanin ƙafafuwansa, kuka yake wanda ba shi da sauti, hawaye kawai yake kwarara daga idanuwansa. A lokaci guda yake da na sanin kwafsawar da ya iya zaman da suka yi da ji. Da ya san akwai irin wannan rana a duniya da babu abin da zai hana shi mutunta ta. Ya riƙe ta da daraja, ya bata dukkan irin soyayya da ta cancanta. Sai dai shi kansa ya san lokacin kuka ya ƙure masa. Ya riga ya rasa damar da ya samu a baya, ya kuma san wutsiyar raƙumi ta yi ma ƙasa fintinkau. Ya san ba shi da sauran amfani a wurinta, kamar yadda ta faɗa, musamman ma idan ya duba ga yanayin da yake cikin rashin aiki a yanzu. Taka ce kai kaɗai, wata zuciya ta tunasar da shi. Wallahi sai na yi yaƙi ta dawo gare ni. Me ke damun ka? Kamar ɗan ƙaramin yaro ya fashi da kuka, ya faɗa ka faɗa shi yana faɗin. Ina son ta yaya, ina son ta sosai yaya. Bayan shi ya fara bubbugawa a hankali, sannan ya tasar da shi daga kafaɗar tashi. Ya kamata ka fuskanci zahiri Sadam. Yarinyar nan da wuya ta hakura ta koma maka. Ka daure ka cire ta daga zuciyarka. Amma tana sona wallahi na gani tana sona. Ba zan iya daina santa ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Kuma na yi alƙawarin sai na dawo da ita gare ni ko da hakan na nufin zan rasa rayuwata ne. Kai kana da matsala wallahi. Yanzu ka kwantar da hankalinka ka magance matsalolin da ke gabanka kafin ka fara wani tunani. Banza ya mishi ba tare da ya ƙara cewa komai bai juya ci gaba da kukan shi. Aka suka iso gida, ya fita da gaggawa bai ce kowa komai ba. Ya wuce ɗakin shi ya shiga ya mai da ƙofa ya rufe tare da sanya mata jamlock. Ɗan ƙaramin firjin ɗakinsa da ke gefen TV stand ya dosa ya buɗe, ya sa hannu ya fito da kwalbar giyar shi. Kallon da yake a hankali, rabin da ya shayo kusan watanni 4 kenan, wanda a lokacin ya yi alƙawarin ba zai ƙara ba. Amma a yanzu baya ganin wani abu zai taimaka mishi ya mance abubuwan da suka faru kamar barasar.
Ɗaukar kwalbar ya fara tattala ma cikinsa, sai da ya shanye ta tas sannan ya wurgi da ita. Ya faɗa saman gado yana ci gaba da rera kukan shi, wanda duk wanda ya gani ya san soyayya ce take azabtar da zuciyarsa. Bangaren SS. Tuƙi yake a babban titin Kano zuwa Maiduguri, amma zuciyarsa gaba ɗaya ba ta tare da shi. Haka ma tunanin shi. Tunda yake a duniya bai taɓa ganin macen da yake matuƙar so kamar Je ba. Jin soyayyar ta yake tamkar da ita aka halicci zuciyar shi. Amma ba zai iya jure ganin yadda ta ɗaukaka soyayya Kazaure akan tashi ba, wanda ya tabbatar da duk duniya babu wanda ya kai shi ƙaunarta. Me yasa za ta ɗauke ni a banza? Ya tambayi kanshi tare da buga stiyarin hannunsa. Ina matuƙar ƙaunarta, amma ba zan jure hakan ba ko kaɗan. Ba zan iya ganin tana soyayya da wani ba. Bai ƙarasa rufe bakinsa ba, babbar trailer ta ta ɗaga motar shi sama ta watsar a gefen titi. Hakan ya sa shi faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Tun daga nan bai ƙara sanin inda kanshi yake ba. Da kyar direban trailer ya samu daidaituwar tunanin shi, da sauri ya taka birki, hakan ya ba motocin da ke bayansa damar tsagaitawa su ma. Kafin wani ɗan lokaci wuri ya gama cikewa da mutane. Da kyar suka fito da shi saboda yadda motar ta lankwasa tamkar babu halittar ɗan adam a ciki. Wayarsa suka lalubo, a karo guda suka danna lambar rabin raina wacce take a farkon kiraye-kirayen shi, ta inda suka fara tunanin wataƙila matarsa ce. Kwance take da ciki, bugun zuciyarta ya tsananta sosai, haka zalika faɗuwar gaban da take ji ba ta taɓa jin irinsa ba. Wayar da ta yi ƙara ne yasa ta miƙa hannu da kyar ta ɗauka, ganin lambar SS yasa ta yi saurin ɗagawa ta ɗora a kunnenta. Muryar da ta ji tabbas ba tashi bace, hakan yasa ta tambaya, wa ke magana? Yauwa Hajiya, mai wayan ne samu hatsari, wanda a halin yanzu ba mu da tabbacin yana mace ko yana raye. Da sauri ta miƙe tsaye zumbur, zuciyarta ta buga dam, hankalinta ya tsananta a tashi. Yayin da a lokaci guda ta ji wasu zafafan hawaye sun sauka akan kumatunta. Kuna ina yanzu? Ta tambaya da kyar lokacin da ta fito daga falon ta samu Gwaggo da Baffa a zaune. Bata iya cewa komai ba ta miƙa wa Baffa wayar. Da ido ya bita, ya sa hannu ya amshe ya ɗora a kunnensa. A nan mutumin ya yi mishi kwatancen inda abin ya faru. Shi ma cikin tashin hankali ya miƙe na faɗin, ku taimaka ku kai shi asibiti mafi kusa, ga nan tafi yanzu yanzun nan. Ya kace wai ya juya na salati, yana kallon yadda ke kuka tsakaninta da Allah, tana yi ma Gwaggo bayanin abin da ya faru. Lokaci guda fuskarta ta yi jajir ta fita daga kamanninta. Bari in je, kada wanda ya sanar da mahaifiyar shi a cikin ku. Da sauri ta miƙe ta bayan Baffa, hakan yasa ya juyo yana kallonta. Ki koma ki zauna mamana, yanzu za mu dawo tare da shi insha Allah. Ka taimaka mu je tare Baffa, ba zan iya zama a nan ba. Kukan da take shi ya ba shi tausayi, hakan yasa ya ce ta zo su je kawai. Ni ma ba kwa bar ni a nan ba ai. Cewa Gogo da ta yi gaggawar shiga ta fito da hijabinta suka ɗunguma zuwa harabar gidan. Da sauri direba ya iso da katuwar jeep suka shige, suka ɗauki hanyar gidan Dr. Mukarram wanda ke ƙwararren likita. Kuma shi ke duba Baffa a duk lokacin da ba shi da lafiya ko wani daga cikin iyalin shi. Cikin sa'a suka same shi, ba su ɓata lokaci ba suka kama hanyar ƙauyen da SS ya yi hatsari. Tafiyar ta ɗauke su kusan awa ɗaya kafin suka isa asibitin da yake, da taimakon mutumin da ya ɗauki wayarsa wanda shine ya riƙe musu kwatance. Kai tsaye ɗan ƙaramin ɗakin da aka kwantar da SS ya zarce, a nan ya fara yi mishi aiki cikin ƙwarewa, sai dai ba zai iya yi mishi komai ba saboda ƙarancin kayan aiki. Hakan yasa ya bashi taimakon gaggawa sannan suka sashi a mota suka ɗauki hanyar gida. Kuka je take mai azabar zafi, bata damu da su Baffa da ke cikin motar ba. Ta kama hannun SS wanda bai san abin da yake faruwa ba ta riƙe gagam. Ta rasa dalilin da yasa ta shiga wannan mummunan tashin hankali ganin shi a cikin irin wannan yanayin. Federal Medical Center suka zarce lokacin da suka shigo Katsina, Direct A&E suka wuce da shi domin ceto rayuwar shi. Da sauri Dr. Mukarram ya juya zai shige ciki, je ta matsa ta yi gaggawar riƙe rigarsa. Ya juya a hankali yana kallon yadda ta fita gaba ɗaya daga kamanninta. Kake damu Ummi, insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina. Wallahi laifina ne, dan Allah dan Annabi na roƙe ka ka ceto rayuwarsa, ka yi min alƙawari. Ta yi magana idan ta tabda hawaye yayi jajir, ya daɗe da canja kala tuntuni. Hannu ya sa ya cire rigar shi da ke hannunta. A karo guda ya gyara zaman abin rufe fuskar da ya riga ya ɗaura a fuskarsa. Na yi miki alƙawari zan iya bakin ƙoƙarina. Ina nufin zan yi duk iya abin da Allah ya bani iko. Saboda haka ki ci gaba da addu'a kawai. Bai jira me za ta ce bai juya da sauri ya wuce ciki. Gogo ta isa gare ta, tana juyawa ta zube a jikinta tana wani irin azabtaccen kuka da ke azabtar da idanuwa da zuciyarta. Allah ya sani tana da nasarar abin da ta yi wa mutumin da ya mika mata soyayya shi kacokam, ya kuma yanta ta ya ɗaukaka mata darajar ta ya mace. Laifina ne Gogo, idan ya mutu ya zan yi da rayuwata, me zan faɗa ma Jafar, Gogo me zan ce ma Hajiya, ya zan yi da rayuwata ni Jamila? Ta kuma sakin kuka mai zafi wanda sai da ya sa Gogo ta matse nata hawayen. Da ja ta zuwa kujerun da ke girke a gefe suka zauna. Kuka take mai tsuma zuciya, da kyar Gogo ta fara lallashinta sannan ta tsagaita kukan. A nan ta fara nusar da ita illa abin da take faɗa. Ba laifinki ba ne Ummi, wannan iko ne na Allah wanda rayuwar ɗan adam kaco kam take hannunsa. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan. A halin yanzu babu abin da Sagir ke buƙata wanda ya wuce addu'an mu. Ki yi haƙuri dan Allah. Shiru tai sai ya zama tana yin kukan da zuci tare da addu'a Allah ta shika faɗin SS ko don ta rama mishi alkhairin da ya mata a rayuwarta. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 21. Hausawa na cewa aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Labari ya zo gangara. Ku yi haƙuri ku ci gaba da jimirin bibiya ta har zuwa mu kai ƙarshen labarin. Haka zalika, ku ci gaba da danna like kamar da kuka saba, ku ci gaba da comment, ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.